Wato wannan ya taso ne daga bashin da ake ɗaukawa a gwamnatance wanda ake kira ways and means. Wato CBN ne takan iya ba gwamnati bashi don ta aiwatar da ayyuka ko kuma ta yi wa'yansu, ta biya wa'yansu bukatunta muhimmai. To an yi wannan, amma doka ta ce ba za ka karɓi bashi ba sai da sanin majalisa kuma da approval ɗin majalisa.
Sai ta amince ma.
Sai majalisa ta amince. To su yi abin da ba su yi ba kenan, abin da gwamnatin da ta shuɗe na Buhari ba su yi ba kenan. A ƙarshen gwamnatin sai aka tattara basussukan da aka ci ɗin, wanda shine ya kama a lokacin wajen tiriliyan 23, da kuma suka hada da bashin da suke so su ciyo a lokacin na biliyan 817 ne ko 19. To da aka kawo gaban majalisa, rikici ya tashi a lokacin. Mu muka ce ba zai yiwu ba, don ba mama da hurumin ka je ka yi approving abun da an riga an yi. To ra'ayina shine na gaya ma majalisa, constitution bai bamu daman haka ba. Constitution ya bamu dama mu amince da abun da za a yi ne. To abun da an ga an yi kuma kai ka zo ka ce za ka amince da shi, babu shi a kundin mulkin kasa. Sai aka sokar da abu. Aka ce to mu yi approving wanda ba a kashe ba, wato biliyan takwas Yawa, 17.
Wannan takwas ɗin da 'yan 13 nan da wani abu.
To sai aka ce ɓangaren zartarwa ɗin su je su kawo details me aka yi da kuɗin da ai an riga an kashe kuɗin.
Eh, bayanan me aka yi da wancan kuɗin?
Wayancan kuɗin tiriliyan 23 ko 22 da wani abu tiriliyan ba a yi ba. Rana ɗaya kawai kwatsam sai an ni na ji akan cewa ai an riga an yi approving. To shi ne magana ya taso a wancan majalisa na tara ne. A namu na 10 nan sai magana ya taso don gwamnatin nan ta inheriting wannan bashi ɗin.
Ta gaji wannan bashin daga waccan gwamnati.
To dole za su biya. To su ana maganan biyan bashi, sai mu muka tayar da maganan cewa za a biya bashi ba a san me aka yi da bashin ba. Ai kaga an cutar da yan kasa.
Shugaban majalisa ta tara nan da a lokacin su aka yi wannan yana tare da ku har yanzu. Bai muku wani ƙarin bayani ba?
Ai ni ma ina cikin wannan majalisa da aka yi amince, sai dai ni bana zaman. Ana cewa ko baka so, idan mafi rinjaye suna so ka shiga ciki kenan. To sun samu wai nasu, amma abun da yake bai sa abun ya zona ba kuma ba zai zona ba don illegality ne.
Wato an saba ka'ida a wajen yi.
An saba ka'ida.
To yanzu wannan majalisa taku ta 10 ta ce a yi bincike. Menene ƙarin bayani?
Muna da daman bincike.
To wa za a bincika?
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya. Kuma watakila abun ma ya fi inda ake tsammani, don mutane suna ta dubawa kawai cewa gwamnatin Buhari. To watakila tattaron da aka yi nan ma ya wuce gwamnatin Buhari, ba mu sani ba, sai an yi binciken.
To yanzu idan na fuskanta, daga gwamnatin Buhari za ku fara bincike.
A'a, babu, daga duk inda wanda yake da hannu a ciki.